Wane ne Zahraddeen Sani? Zahraddeen Sani, wanda aka fi sani da Zahraddeen Sani Ona, ya kasance shahararre ne kuma ƙwararre a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Sannan ɗaya daga cikin jarumai da ake ganin sun ɗan yi ɓatan dabo, kasancewar bai cika fitowa a fina-finan Hausa sosai ba. Haihuwa. Sannan Zahraddeen Sani, kamar yadda ya zayyana, shi ya kasance haifaffen jihar Kaduna ne, kuma a nan yake rayuwarsa tare da iyalansa haɗi da ahalinsa. Fara fim. Kuma a cewar jarumin, wato Zahraddeen Sani, wanda aka fi sani da Zahraddeen Sani Ona, ya fara fitowa a fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood ne tun a shekarar 2003. Sannan fim nashi na farko shine Makamashi. Sannan a cewarsa, fina-finai da ya fito a masana'antar Kannywood ba su fi 60 da wani abu ba, kasancewar shi ba local actor ba ne, wato mai fitowa a kowane kalar fim. Iyali. Sannan yana da mata ɗaya da yara huɗu da suka haɗa da maza da kuma mata. Jerin fina-finai. Sannan ya fito a fina-finai da dama kamar su Makamashi, Labarina, Daga Ni Sai Ke, Daren Farko, Zuciya, Zama da Zargi, Jamilun Jidda da dai sauransu. Haɗaka. Sannan jarumin, wato Zahraddeen Sani Ona, ya fito a fina-finai da dama tare da jarumai da dama da suka haɗa da maza da kuma mata kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Baba Sadiq, Sani Danja, Kebbi International, Rahama Sadau, Maryam Labarina, Zainab Labarina, Maryam Gombe, Jamila Labarina, Nafisa Abdullahi, Fati Ladan, Maryam Malika da dai sauransu. Ƙarin bayani. Kuma a cewar jarumin, a ɓangaren siyasa shi ba ɗan kowace jam'iyya ba ne, kawai shi ɗan son arewa ne, kasancewar idan ba arewa to fa shi ma babu shi. Sannan kamar yadda ya zayyana jarumin, karnukan da ake gani a gidansa ya sayi su ne saboda wani fim nashi da yake son shiryawa, kuma akwai buƙatan kare, hakan ya sa ya siyo waɗannan karnukan ya kuma yi musu training. Sannan jarumin da ya fi jin daɗin fitowa tare da su a cikin fina-finan Hausa su ne Ali Nuhu, Adam A. Zango da kuma Rahama Sadau. Abin da ya fi tsana kuma shine ƙarya, ko kaɗan baya son a yi masa ƙarya. Sannan a cewar sa, Ona da ake gani a gaban sunansa inkiya ne na family nasu. Sannan ko yanzu ka shiga Kaduna ka ce a kai ka gidan Alhaji Sani Ona, da a kai ka har cikin gidansu. Kuma fim da ya fi burge shi daga cikin fina-finan da ya fito shine Daga Ni Sai Ke. Sannan ana yawan ganinsa yana yawan fitowa a Rugged ne saboda nan ya fi ƙwarewa, kuma a hakan ya fi son fitowa saboda hakan ne ya fi burge sa. Sannan bayan kasancewarsa jarumi, daga ɓangare guda kuma ya kasance tela ne shi kuma ƙwararre, amma ya jima da barin yin harkar ɗinki, sai dai yana da shagunan ɗinki, domin tun a shekarar 2004 ya daina ɗinki, kuma kafin ya daina ɗinki ya iya ɗinki na maza da mata sosai, domin har suit yana iya ɗinkawa a cewarsa. Wannan dai shine cikakken tarihin jarumin, don haka ku taɓa mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV taku ce.